Ya tabbatar mana da wato lallai kare najasa ne. Kuma a yanzu ilimin zamani ya tabbatar mana a bakin kare akwai microbites, wato bacteria ce muna a bakin kare. Ta kaka kare ke samu? Kare ya kasance a cikin intestine ɗinsa, a cikin cikinsa akwai tsutsa. Tsutsan nan idan ya yi toroso, ya yi kashi kenan, ba mutu fili na faɗa, kada a ɗauka wata kalma ce sabuwa. Idan ya yi kashinsa, wannan tsutsa tana biyowa sai ta tsaya a jikin gashin ƙofar dabarar. Hisa za kare ya sa harshe yana me? Yana wankewa. Wankewa ke ko gyarawa? Ala kulli hal da yana yi, yana lashewa. To dan ya lashe, sai tsutsa sai ta tsaya a harshensa da gashin bakinsa, kuma wata tsutsar ta shiga jikin gashinsa, jikin jikinsa. To nan tsutsar najasa ce kuma cuta ce. Idan da mutum zai same ta, Allah kiyaye, tana shiga ƙwaƙwalwa, ta dinga ci daga cikin kwakwalwarsa, tana shiga cikin kodarsa da kidney ɗinsa, wato har ila yau har da lungs ɗinsa, wajen numfashinsa. Sai ga mutum ya samu matsala wajen numfashi, amma ba lokacin da take kama shi ba, amma a hankali a hankali tana nan, saboda tsutsar ba a ganta, ba ta fi wato millimita 4 ba, ya karama ce, ba a ganta. To irin wannan tsutsa hadari ne. To saboda aibanta da illata, sai shari'a ta nuna mana cewa lallai idan kare ya yi lasa a faranti, a wanke sau bakwai, ulahun da biturab. Kuma a zamani sai aka binciko duk ruwan da zaka sa, wannan tsutsa ba ta sakowa. An wanke da ruwa. Wasu bayan Allah a America musulmi sun gwada, karen aka sa ya lasa, sannan aka sa microscope, abin ƙara girman abu, magnifier, suka ga tsutsa ga ta nan tana motsi. Aka wanke da ruwa, aka sake wanke da ruwa, aka sake wanke da, tana nan. Har sai da aka ɗauko wannan ƙasar da sallam ya faɗa, sallallahu alaihi wasallam, shine likitan likitoci, aka sa wannan ƙasar, wallahi sai Allah kawai da ita. Cikin fa'ida wannan hadisi, wannan hadisi hadisi ne wanda na ilimin likita, na shugaban likitoci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ba da labarin abin da a lokacin ba a da dama a sani kwata-kwata. Amma da yake sahabbai sahabbai ne, mu kuma mu ne mu ne, mutum sai ce an kawo masa hujja. Wallahi da annabi zai zo sallallahu alaihi wasallam a wannan zamani ya faɗi wani bayanin, sai ce a kawo hujja. Amma sahabba same na me wa adana, ba sa buƙatar su ga ina tsutsa take, ba sa buƙatar san me hikimar ka sallam ya faɗa, ibada ce.